Mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ya mayar da zazzafan martani ga gwamnatin Tinubu biyo bayan ƙayyade shekaru da gwamnatin ta yi ga waɗanda za su shiga makarantun jami'a, da ya ce hakan yi wa ilimi ɗigirgire ne da ba lallai ya mai shaida lamarin tsari mai sauƙi ba.
Tsari ne wanda zai kawo koma baya ga ɓangaren ilimin wannan ƙasa.
Me yasa duk sauran ƙasashe ba su zo da wannan policy ɗin ba sai shi wannan minista ɗin?
Tsohon kwamishinan ilimi na gwamnatin Ganduje, Honorable Sunusi Maji Daɗi Kiru, ya ce dukkanin ayyukan da gwamnatin Kwankwasiya ke ikirarin tana yi, musamman gine-ginen makarantu, gwamnatin Ganduje ce ta samo aikin tun a baya, da ya ce tsari ne na ƙungiyar Agile da ke kula da ingancin ilimin mata da ke yankunan karkara.
Yanzu Alhaji, dan ka ɗau makaranta guda ɗaya kana gyara ko block guda biyu a makaranta kana gyara, me abun propaganda a ciki?
Makarantun kuka rinka yankewa kuna siyarwa, kuna yin shaguna, ana yin gidaje. Mu kuma a zamanin mu gyarawa muke yi.
Jam'iyyar APC a Kano ta ce bata gamsu da tsarin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, Farfesa Sani Lawan Malumfashi ba, sakamakon ya taɓa riƙe hukumar a baya, kuma suna zargin ba lallai ya yi musu adalcin da suke buƙata ba.
Bayan shi kuma akwai waɗanda muke kallo su ma suna cikin tsarin Kwankwasiya kuma 'yan Kwankwasiya ne.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Ka daina biyo waɗannan matattun 'yan siyasar wanda ko a gidan suka aje akwati ba inda za su je.
Domin ita Kwankwasiya kabarin Bature ce, na ciki ne kaɗai isan irin halin da yake ciki.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa. Biyo bayan wasu kalamai da ministan ilimin tarayyar Najeriya Farfesa Tahir Mamman yayi na cewar gwamnatin tarayya daga wannan lokaci za ta hana yaran da basu balaga ba, ma'ana dai waɗanda basu kai shekaru 18 ba, zaunawa jarabawar kammala sakandare. Lamarin ya fara ɗaukar wani sabon salo a wannan ƙasa. Waɗannan kalamai dai an ji yadda 'yan ƙasa da ɗaiɗaikun mutane ke mamakin wannan mataki da ka iya gurguntar da tsarin ilimi, wanda ba lallai al'ummar Najeriya su aminta da hakan ba. Ko da a baya-bayan nan ma dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi kakkausar suka ga manufar ma'aikatar ilimi na ƙayyade shekarun shiga jami'o'in, inda ya bayyana hakan a matsayin wani baƙon abu da zai janyo koma baya ga harkar ilimi a wannan ƙasa. Atiku Abubakar ya bayyana wannan manufa a matsayin zai haifar da naƙasu ga ilimi, inda ya ce hakan saɓawa ƙa'idojin tsarin ƙasar nan ne ta hanyar shiga ayyukan gwamnatocin jihohi kamar yadda aka sani. Atiku Abubakar ya yi nuni da cewar ilimi na cikin abubuwan da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya bai wa ƙananan hukumomin ƙasar nan ƙarfi wajen tafiyar da harkokin bunƙasa ilimi tun daga tushe, wanda yake ganin daƙile wannan manufa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Atiku Abubakar cikin sakonsa da ya wallafa a shafinsa na X ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin ta ɗauka na kafa manufofin ilimin ba kamar yadda doka ta tanada ba, inda ya bayyana cewar hakan ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma ɓata tsarin gwamnati. Atiku ya buƙaci da a bar wa gwamnatocin jihohi kula da harkokin ilimi, wanda a tunaninsa zai fi dacewa da yadda ake gudanarwa a ƙasashen duniya. Kan wannan kalamai, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar akan harkokin yada labarai Abdulrashid Shehu Uba ya yi ƙarin haske kan wannan martani da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi.
Wannan tsari zai haifar da matsala ba karama, musamman ga kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba wa gwamnatocin jihohi damar irin gudanar da tsarin su da zai gani zai wato bunƙasa ɓangaren ilimi, musamman ga wato jihohi da sauransu. Amma ita gwamnatin tarayya ta zo ta wannan abu na kama karya lokaci guda, ta ce duk wasu ɗaliban wannan ƙasa sai sun kai shekara 18 za su shiga jami'a. Wannan gaskiya tsari ne wanda zai kawo koma baya kuma zai kawo na kaso ga ɓangaren ilimin wannan ƙasa. Kar ka manta akwai ɗalibai masu hazaƙa, kuma a wannan sanarwa za ka ji sun magana cewa kuma wannan tsari ita gwamnati na ikirarin ma ba ta wani tsari wanda za ta mai gurbin wannan ɗalibai musamman da suke da basira Wanda za a ga cewa ba su kai ma shekara 18 ɗin ba, amma Allah ya ba su kaifin basirar da za su wato iya shiga jami'a da sauransu. Kaga wannan an tauye musu aiki, kuma gwamnati ta tabbatar da cewa ba ta da wani tsare-tsare ga wannan ɗalibai. Wannan abu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma kan haka mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ke ƙara kiran gwamnati lalle cewa ta yi gaggawan wato soke wannan tsari, domin ba zai taimaki ɓangaren ilimi ba, kuma abu ne wanda zai kawo kuma baya, wanda kuma duk wani wanda yake neman haƙƙin ɗalibai, musamman waɗanda suke tasowa, zai Allah wadai da shi.
Mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa kan yada labarai Alhaji Atiku Abubakar, wato dai Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa na jam'iyyar PDP. A makon da ya gabata ne dai ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewar gwamnatin tarayya ta umarci hukumomin da suke kula da zana jarabawar kammala sakandare ta WAEC da NECO da su bi sabon umarnin nata na tabbatar da yara sai sun kai shekara 18 kafin su sami zarafin zana wacan jarabawa. Ministan ya kuma ƙara da cewar sabuwar ka'idar ta shafi yaran da ke son zaunawa jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare da ake kira UTME da hukumar JAMB ke shiryawa. Ahalin jam'iyyar APC irin su Malam Nura Hassan Ungoggo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, ya ce matuƙar aka tafi akan wannan mataki, to fa za a kawo wa harkar ilimi kuma baya. Tunda dai ilimin nan shi ake yawan kokawa kan cewar gwamnati ba ta taka rawar gani wajen inganta shi a matakai daban-daban.
Wannan ba tsari ba ne, ba policy ba ne na APC, ba policy ba ne kuma na Tinubu shi kansa. Da haka duk yaron da ya cika ka'ida ya kai level ɗin da zai shiga jami'a, kawai a sa lemon da shiga jami'a, ƙoƙarinsa ne ya kai shi, ba wai shekaru ba ne zai kai shi.
To amma baka gani watakila suna so su tabbatar da yaro ya mallaki cikakken hankalinsa kafin ya shiga jami'a, watakila za a fi samun ilimi mai nagarta sama da haka?
Ai yanzu yaran yanzu ba kamar na da ba ne, Malam Aliyu, wanda za ga da yaro sai ya sati 3, sati 4 bai buɗe ido ba. Yanzu yaro ana haifarsa idonsa a buɗe, hannuwansa a buɗe, sa wata 1, wata 2 zai gane ubansa, zai gane mahaifiyarsa. Ba irin yaran da ba ne wanda duk wanda ya ɗauki shi gani ke kawai babansa ne ko babansa ne. Da haka wannan ƙauyanci ne ma ya fito da wannan policy ɗin. Najeriya ita kaɗai ce ƙasa a duniya, me yasa duk sauran ƙasashe ba su zo da wannan policy ɗin ba sai shi wannan minista ɗin? In bai san lagon aiki ba, don Allah ya je ƙara course ɗin harkar education, ya san me education. Ko mu ba za mu ja bakin mu mu yi shiru ba kawai saboda an ba ku mukami, kawai in ta yi daɗi ku zo ku lalata mana jam'iyya, ku ɓata mana tsari. Muna kokowa ma ya za a samu security a ƙasa za ka fito da wannan tsarfe, a zo a inganta primary school daga tushe, a inganta ta, duk abin da ake buƙata a inganta ta. In malaman primary school ana ba su naira 40,000, a ninka masa a ba su 80,000. Sai kaga an da competition tsakanin private school da government school. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wani shugaba da ka sani a yanzu mai riƙe da mukami, Malam Aliyu, ba wanda ya private school. Ya za a inganta makarantar kuɗi akan na gwamnati? Duk gwamnati ta fi ka sanin inda za ta inganta ilimin al'umma na Najeriya, kowa ya zama iya da ilimi, iya da nagarta. A inganta firamare daga tushe zuwa aje secondary, aje university, duk wannan lafula ne.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC wannan ƙasa. Gwamnati ce da a baya al'ummar Najeriya suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa wadda ta kai ga wasu matasa daga tutocin wasu ƙasashen ƙetare, wanda hakan ya saɓawa da dokokin Najeriya, babban laifi ne na cin amanar ƙasa. Sai dai wannan lamari wasu na ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnatin tarayyar da yafewa waɗanda suka ɗaga waɗancan tutoci sakamakon rashin sanin dokokin ƙasa ya sanya su suka aikata wancan laifi. Ahmad Ibrahim Bahaushe na daga cikin matasan da suka zo da waɗannan kalamai.
Bisa rahin sani ne, ai bai kamata a zo a tsire su ba tare da iyayen yaran nan sun san abin da ake ciki ba. Ka zo kana biyo wasu matattun 'yan siyasa wanda ko cin mulki ba sa iya yi, dai a ciwo musu mulki sai da manyan kadarorin gwamnati. Ba su iya tallafa harkar noma ba, sai dai man fetur suka sani. Waɗannan 'yan siyasa in ka bai da su, wallahi ranka ya daɗe ba za ka maimaita wannan kujerar ba. A bisa adalci irin naka, ya kamata ka dubi yaran nan ka ce a mayar su gidajen iyayensu, a yi musu nasiha. Muna ganin ku ba abin da kuke nema a ƙasar nan, daga lafiya zuwa ilimi zuwa harka ita kanta mulkin, ba a ƙasar nan kuke neman ta ba. Saboda haka mai gidan Bola Ahmed Tinubu, in dai kana da buƙatar ka maimaita kujerar ka, yaran nan da ka tsare iyayensu ne suka zaɓe ka, kuma yaran nan su za su fito su ƙara zaɓar ka. To yanzu suna hannu, me kake so a ya kamata a saki wannan, ka daina biyo waɗannan matattun 'yan siyasar wanda ko a gidan suka aje akwati ba inda za su je. Muna nema domin adalcin ka, ka tsaya ka duba ga abin da ya dace akan waɗannan mutane. Kira na musamman ga wanda suka zo suka yi kira aka haɗa wannan zanga-zangar, to duk wani ɗan gwagwarmaya a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wallahi kalubalensa. Saboda haka ganin kahin turmi ba nawa dan kare ba ne, mutum in zai miƙe San abin da ake ya miƙe, san abin da ake gwagwarmaya ba ta rago ba ce, ba jam'iyyar APC ake magana ba. To ga irin abin da ta fare mana, ko mu a APC ba agola ba ne, ai mun san agolan wanda suka zo daga baya aka mai da su yan gida. Saboda haka ba za mu bar jam'iyyar APC ba, akan ta muke kuma ita za mu ci gaba da kuma duk yanda aka yi zalunci wallahi sai mun faɗa kowaye wannan zalunci.
Ahmad Ibrahim Bahaushe kenan, wani ɗan siyasa a wannan ƙasa. Idan muka dawo nan jihar Kano, kamar yadda kuka ji tun a shirye-shiryenmu da suka gabata, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya buƙaci Majalisar Dokokin Kano da ta amince da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na shekarar 2024 da ya kai naira biliyan 99. Tun da fari dai kakakin majalisar Right Honorable Ismaila Falgore ya bayyana cewar ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin da gwamnatin Kano ta gabatarwa zauren majalisar zai taimaka ne wajen cike giɓin da aka samu wajen gabatar da asalin kasafin da ke tafiya a halin yanzu. Kwamishinan kasafi da tsare-tsare na gwamnatin Kano Honorable Musa Suleiman Shanono ya ce gwamnatin ta aike da majalisa domin amincewa ne sakamakon kuɗaɗen da aka sake samu daga gwamnatin tarayya wanda dole sai majalisar ta yarje gabanin a fara aiwatar da shi.
Ma'ana akwai kuɗaɗe da suka shigo daga gwamnatin tarayya waɗanda suke ba a yi wancan kasafi da su ba, wanda shi ya haifar da wajibi ne a bisa doka gwamna ya kawo majalisa ta tantauna ta ba da amincewa kafin ya zama kundi wanda za a ce masa kasafin kuɗi wanda zai ba shi damar har ya kashe ko da taro ne a cikin wannan kasafi.
Idan majalisa ta sahale wannan kware-kware kasafi, akwai wasu ɓangarori na tafiyar da rayuwar al'umma da aka yi nazarin za a kashe su ta fannin?
To kamar yadda al'umma suka sani, akwai manyan ayyuka wanda mai girma gwamna ya sa a gaba. Akwai ƙarin albashi mafi ƙaranci, akwai gyare-gyare da gine-gine na makarantu, asibitoci, ba da ruwan sha da sauran abubuwa waɗanda suke suna da jibinci da rayuwar al'ummar jihar Kano wanda shine mai girma gwamna ya sa a gaba.
Honorable Musa Suleiman Shanono kenan, kwamishinan kasafi da tsare-tsare na gwamnatin Kano. Wataƙila irin wannan matakai da gwamnatin Abban ke ɗauka, wadda tun a baya ya ce yana ɗaukar matakin hanyoyin zirarewar kuɗaɗen al'umma, ta sanya a yau gwamnan ya bada umarnin gaggauta rufe dukkanin asusun bankin ma'aikatu don aiwatar da tsarin asusun bai ɗaya. Gwamnan ya bayyana hakan ne lokacin da ya gana da shugabannin ma'aikatar tattara haraji na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Zaid Abubakar. Gwamnan ya ce wannan mataki zai taimaka wajen bin ƙa'ida da sanin inda kuɗaɗen al'umma ke tafiya ba tare da wasu tsiraru ke azurta kansu da irin waɗancan kuɗaɗe ba. Dr. Sa'idu Abubakar jim kaɗan bayan kammala wancan zama da gwamnan Kanan ya yi wa wakilinmu na fadar gwamnatin Kano ƙarin haske dangane da wannan doka na rufe asusun ma'aikatan gwamnati nan da awanni 48.
Wannan Single Central Revenue Account an yi shi ne saboda a tattare wato asusu da za a dinga karɓan waɗannan kuɗaɗe wuri ɗaya, za ka iya cewa asusun bai ɗaya, saboda a samar da abin da kira transparency, wato gaskiya da gaskiya wurin karɓan kuɗi. Wanda ya ba da kuɗinsa a matsayin kuɗin haraji zai san kuɗin shi ya shiga asusun gwamnati, sannan ita kuma gwamnati za ta san cewa talakawa ko kuma mutanen gari ko kuma citizens kamar yadda zan ce za su yi ƙoƙari su ga cewa mun ga kuɗaɗen da kowa ya saka saboda inganta rayuwar jama'a da suka biya wannan haraji da kuma tabbatar da cewa an samar da abubuwan da wannan gwamnati ta yi alkawari za ta samar. Sannan kuma nan gaba ba da jimawa ba za a haramta karɓa ko kuma biyan kuɗi ta hannun cash da ake cewa kenan, ko ka ba da kuɗi mararan tsakanin kai da kake biya haraji, za ka biya haraji, da kuma wanda zai karɓa haraji din. So shi yasa muka yi waɗannan ka'idoji da karin farko saboda waɗannan kuɗaɗen a alkinta su su shiga inda ya kamata su shiga, saboda gwamnati ta samar ma jama'a da abubuwan da suke.
Dr. Zaid Abubakar kenan, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Kano. Wasu sun imanin gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne biyo bayan fitar da wasu kuɗaɗe da gwamnan ya ce bai san da zamansu ba, har ya ɗauki matakin gaggawa na umartar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa don kamawa tare da gurfanar da wasu daga cikin kantomomin ƙananan hukumomin jihar Kano da ake zargin akwai hannunsu wajen karkatar da waɗancan kuɗaɗe. Ko da a kwanakin nan dai gwamnatin na ci gaba da fitar da wasu ayyukan gyarawa da gina makarantu cikin ƙudurin da gwamnatin ke da shi na inganta harkokin ilimi.
Sai dai wannan lamari ya kawo zazzafan martani tsakanin ahalin siyasar Kwankwasiya da kuma Gandujiya, wanda 'yan Gandujiyar ke cewar waɗannan makarantu da ake gyarawa kuma ake sake gina wasu azuzuwa sun samu ne tun lokacin zamanin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, ta ƙarƙashin wani shiri na ƙungiyar inganta harkokin ilimin mata a yankunan karkara, wato Agile. Kuma tsohon kwamishinan ilimi na gwamnatin Ganduje, Honorable Sunusi Maji Daɗi Kiru, ya yi iƙirarin shine ya fara kawo tsarin da a yanzu gwamnatin ke tafiya a kai. Amma gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ta so a yaba irin ƙoƙarin da Ganduje tun a baya.
Yanzu Alhaji, dan ka ɗau makaranta guda ɗaya kana gyara ko block guda biyu a makaranta kana gyara, me abun propaganda a ciki? Wanda fa bai san harkan nan ba shi zaka zo kai wa propaganda a cikin ta. Amma Allah ya taimaka, da ikon Allah da izinin Allah, na shugabanci ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Na san yawan makarantun da suke Kano. Makarantun firamare sun fi 8,000 a jihar Kano. Ko yanzu in ka bi Facebook page da inda suke wannan propaganda ka bi, kowace local government bai fi block biyu ko uku suke ɗauka a cikin makaranta ba. Ƙarya ce kawai. Kuɗin UBEC ne da na kuma Agile ake yin wannan harkar da su, ba wai kusan gwamnatin jihar Kano ba. Kuma Agile ɗin nan, ni ne nan na kawo Agile Kano ina kwamishina. Ni na je World Bank, da ni aka yi meeting, ni na sa hannu. Kuma kafin in bar kujerar kwamishina, ni ne na tsara sunayen duk makarantun nan da za a yi gyaran su. Akwai large grant, akwai small grant, akwai medium grant. Haka muka yi muka kasafta makarantun nan. Kuma malaman makarantun nan na secondary school principal na duk suna ji na yanzu, sun san cewa kafin ma mu tafi an fara yin ayyukan su. Su ake ba kuɗin kai tsaye directly a sa musu account ɗin makaranta. Muka sa suka buɗe account ɗinsu, ake sa musu kuɗin nan su je su yi aiki, su gyare-gyare. Amma yanzu akwai makarantun da wayannan yaran yan propaganda sai su je sai su riƙe rubutun da aka yi na Agile, sai su ɗauko su ce Abba is working, dan su yaudari mutane a social media. Amma su mutanen da suke community din ai sun san me aka yi. Idan da cewa suka yi ci gaba da aikin da gwamnatin Ganduje ta yi, wallahi tallahi zan fito in yaba musu. Amma duk rubutun da suke sai sun kushe gwamnatin Ganduje, bayan kuma arzikin abin da muka kawo suke ci. Ƙarya ne maganar wai education da suka ce sun yi declaring state of emergency. A ina ne zaka declaring state of emergency? Ka zo ka tarar da sabuwar makaranta an gina, an zuba duk abin da ya kamata, kawai buɗe ta zaka yi saboda kawai Ganduje ne yi, ka je ka buɗe wannan makarantar.
Honorable Sunusi Maji Daɗi Kiru kenan, tsohon kwamishinan ilimi na gwamnatin Kano. Sai dai waɗannan kalamai nasa sun kawo cece kuce a da'irar siyasar jihar Kano, da Alhajiji na Goda a matsayinsa na guda daga cikin mai taimakawa gwamna kan yada labarai ke cewar gazawar da gwamnatin Ganduje ta yi da irin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke kawo wa al'ummar jihar Kano, musamman ta fannin ilimi, ta sanya idan 'yan Gandujiyar ya rufe da suka rasa hanyar tsira.
Idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fiffike. Tun da ake yin kwamishinan ilimi, ba a taɓa yin kwamishinan da bai san ma aikinsa ba irin Sunusi Maji Daɗi Kiru. Abin da yake faɗe bai daidai da abin da ya kamata ya faɗa ba. Ya kamata tun lokacin da Ganduje ya ce ilimi kyauta tilas, a wannan lokacin ya kamata ya magana. Amma wai yanzu ya ce wai kuɗin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Kano, Injiniya Shak Malam Abba Kabir Yusuf, yake aiki, ake gyara azuzuwa, ake yin tebura wanda ɗalibai za su zauna, ake gyara banɗakuna, ake gyara katangu, amma wai ya ce wai gwamnatoci ne ƙarƙashin BESDA suke yi. To shikenan, idan ma ƙarƙashin waye suke yi ba matsala ba ne. Sun ba da amana, sun ga inda amana take, kuma sun ga inda aka dirar da amana. Ku a zamanin ku makarantun kuka rinka yankewa kuna siyarwa, kuna yin shaguna, kuna yin filaye, ana yin gidaje. Mu kuma a zamanin mu gyarawa muke yi. Ku kun cinye amanar talakawa, mu kuma mun yi riko da amanar talakawa, mun tabbatar musu da abin da ya kamata mu tabbatar musu. Amma ka zo saboda ƙarshen duniya, saboda rashin lissafi, saboda rashin kishi, saboda rashin san al'umma, wai ka zo kana cewa wai gwamnatin jihar Kano ba da kuɗin da take yi ba, da kuɗin ka take yi. Ka kiyaye kanka da wannan kitimurmura fa, da wa'annan maganganu da kake faɗe. Jihar Kano yanzu ba irin jihar Kano lokacin Ganduje bace, lokacin da ya ce ilimi kyauta dole, kuka salbatar da ilimin yara a zamanin Ganduje, zamanin su Sunusi Maji Daɗi, malamin makaranta bai san nawa ne albashinsa ba, a gindin bishiya ma kuke yin karatu.
Wannan shi yake nuna baka fahimci ma inda aka kai ka ba. Anya ko kai ba makarantar Baban Ladi kai ba, Sunusi Maji Daɗi? A bakin Mutari Ishak ya kamata a ji irin wa'annan zantuttuka, amma kai saboda rashin gogewa ka zo kana irin wannan zancen. Allah ya sauke maka.
Sai dai Alhajiji na Goda, mataimaki na musamman ga gwamna kan yada labarai, na bayyana waɗannan kalamai, sai ga shugaban APC Media Forum Sala Kala Kawo da ke cewar a wannan gaba dole 'yan Kwankwasiya su fahimci aiki ne na Ganduje, kuma dole a yaba masa kan ɗora tsarin ilimi da ya yi don inganta shi a jihar Kano.
Idan ba ku kuka yi abu ba, kawai ku tsaya akan ba ku kuka yi ba, ku yi amfani da taku kwarewa da naku ilimin ku kirkiro abin da mutane za su mora kuma mutane su ji daɗin al'amarin. Amma ba haka kawai kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi. Maimakon ku fito ku bayyana wa al'umma cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin yana gwamna, ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar ilimi su suka nemo wa'annan abubuwa, kuma abin bai fito ba sai a yanzu. Yanzu kuma Allah ya kaddara abin, gashi yanzu an samu kaza da kaza da kaza akan adadin kaza, kuma kaza ake yi. Haka ya kamata ku yi, amma ba ku zo ku ringa ɓoyewa a zuwan ku kuke yi. Ku ba ku da tunanin ku naku na kanku, ba ku da lissafi naku na kanku. Mafi yawan abubuwan nan da ake yi ba ku kuke yi ba, ba daga gare ku bane. Dama can an kirkiri abubuwan, in banda wayannan yan tayin gadojin da kuka zo aka ɗauko su a mulamulan nairorin nan aka zo ake yin su. Magana ta gaskiya, gwamnatin jihar Kano ya kamata kun rigiza ku sake sabon shiri. Wannan tsarin da kuka ɗauka ba tsari ne da zai fitar da ku ba. Mabiyan ku na kuka, wayanda suka walta muku na kuka, matan cikin ku na kuka, mazan cikin ku na kuka, sai gadara, sai kafafa, sai tunƙaho, an kasa taimakon waɗanda suka yi wa Kwankwasiyar wahala. Yanzu gashi nan mafi yawa daga cikin waɗanda suka fito takarar shugabancin ƙananan hukumomin nan sun shigo ta ne a fusace, ko dai a ba su takarar ko su fita daga tsarin Kwankwasiyar su bari su nemi wani tsarin da za su fada ciki. Domin ita Kwankwasiyar kabarin bature ce, na ciki ne kadai isan irin halin da yake ciki. Ku fito ku yi wa al'ummar jihar Kano bayani, domin mun daina yadda da duk wani aiki da za ku kirkira sai mun bi diddigi mu ga da can mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa tubalin yin wannan aikin, ko kuma a'a ku ne kuka kirkiro. In naku ne, me zai hana mu yaba muku? Amma in nasa ne, a bar masa kayansa.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da wasu ahalin siyasar ke cewar fannin lafiya yana samun koma baya a tsarin gwamnatin Kano, da gwamna sai ya tashi tsaye don magance halin da ake ciki. Wataƙila hakan ne ya sanya matasan da suke bin siyasar gidan tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, irin su Kamalin Rangaza, ke cewar gidauniyar Sha'aban Sharaɗa ta shirya bayar da magani kyauta ga al'umma don jibantar lamuransu.
Asibitittukan jihar Kano ana ta fama da malaria ko ina, kowane asibiti ka duba dandazon marasa lafiya zaka gani. To ina sanar musu cewa insha Allahu nan ba da daɗewa ba foundation ɗin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tana sanar da irin abubuwan da yake faruwa bisa halin ko in kula da gwamnatin jihar Kano take yi. To da wannan in Allah ya so ya yarda, foundation ɗin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa za ta taimaka wa da al'umma marasa lafiya da maganin malaria da sauran abubuwan da ya dace.
Baka ji suna cewa tun da ya gama yaƙin neman zaɓe har yanzu ma ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba?
Eh to ai daman ba za ka rasa mutane abin da sai ce kucan abin da zai ta faruwa ba. Kuma wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa mu al'ummar jihar Kano muna tare da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kuma matasa suna tare da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, domin foundation ɗinsa tana aiki babu dare babu rana. Kuma ina kyauta zaton insha Allahu nan ba da dadewa ba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zai raba kayan abinci 44 local government. To kaga cewa foundation ɗinsa tana aiki, wani mutum ne zai ɗauko wata magana ga gwamnati ta kasa yi wa mutane abubuwan da ya dace? Hanya babu, ilimi babu, ruwa babu, babu komai a jihar Kano, wuta babu ita. Gwamnatin ma fa gaba ɗaya mun rasa inda ta sa gaba.
Amma duk irin dimbin ayyukan da take, ruwa, wuta, komai da komai ma cewa ake san barka da gwamnatin.
Ai ruwa, banda ruwan sama da Allah ya aiko mana shi a kowane lokaci, tunda daman wata ruwa muke ciki. Banda wannan babu wata gwamnati da ta ɗauko wani hanyar ruwa ta bunƙasa wa jihar Kano ruwa. Lungu da saƙo ni'imar Allah ce muke karɓa kowane lokaci. To don haka muna daɗa gode wa Allah, amma wannan gwamnatin kawai tafka tafka ce, gwamnatin igiyar zato, babu abin da ta lissafa, kowane lokaci ba abin da ake yi sai tafka tafka.
Kamalu Rangaza kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar ADP jihar Kano. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, jam'iyyar APC a Kano ta ce bata gamsu da tsarkin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, a matsayin wanda zai gudanar da nagartaccen zaɓen ƙananan hukumomi da zai zamo mai nagarta.
Bayan ƙaddamar da kwamitin mutane 16 da za su duba yanayin tsarin da hukumar ta fitar don gudanar da zaɓen ƙarƙashin jagorancin Honorable Rabiu Suleiman Bichi, jam'iyyar APC ta bakin kakakinta Honorable Ahmad S. Aruwa ya ce ganin irin makudan kuɗaɗen da hukumar ta ayyana na ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma da mataimakinsa da kuma ɗan takarar kansila, dole jam'iyyar ta yi taka tsantsan wajen ganin hanyoyin da za su bi su tabbatar da za a gudanar da adalci gabanin su shiga wancan zaɓe. Aruwa ya ce shugaban hukumar zaɓen Farfesa Sani Lawan Malumfashi ɗan Kwankwasiya ne, kuma a baya ya taɓa jagorantar hukumar, a don haka ba su gamsu da nagartarsa ba. Amma dai za su jira kwamitin da aka kafa don ganin matakin da za su ɗauka na gaba.
Tun a wancan lokaci ma shine mutumin da shi Rabiu Musa Kwankwason ya naɗa lokacin da yake gwamna a hukumar zaɓe. Kuma kada ka manta, a wancan lokaci Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ya yi mafarki kajinsa sun kyankyasa kwaye guda 44, kuma a wancan a jagorancin wannan shugaba ne. Kuma in ka duba wannan kajin ko bara gurbu ba su ba. Bayan shi kuma akwai waɗanda muke kallo su ma suna cikin tsarin Kwankwasiya kuma 'yan Kwankwasiya ne. Da haka yanzu ba mu fitar da kowane irin matsayi ba, muna kallon al'amuran sai shi wannan kwamiti na ƙwararru ya kawo mana dukkanin rahotannin da ya kamata, sannan daga nan kuma za mu fito mu gaya wa duniya menene matsayi kuma wani irin ƙalubale muke da shi akan ita wannan hukuma.
Amma wani zai iya cewa kuma a baya kun naɗa 'yan gida ɗaya waɗanda suka jagoranci irin wannan hukuma ta zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Baka ganin dama irin wannan dakan ɗaka shikar ɗaka ake yi?
Dole ne idan ka ga abu akwai matsala kuma mutanen ka ne za su shiga, kuma ka duba irin kuɗaɗen da ake tunanin za ka fito da su, sama da naira biliyan 3 ne jam'iyyar APC ake tunanin za ta fitar domin ta sai fama-famai na 'yan takarkarinta. Ai ku kaga dole ne idan har za ka shiga wannan zaɓen kuma har kana tunanin fitar da irin wannan makudan kuɗaɗe, kaga dole ka bi diddigi waye na farko zai sa ido akan zaɓen, wane ne zai aiwatar da zaɓen, in ka shiga zaɓen za a yi maka adalci ko ba za a yi maka ba, domin ba za ka jefa 'ya'yanka kawai cikin harka ta wahala da matsala ka sa kuɗi daga ƙarshe waɗansu mutane su zo su yi declaring abu kawai su ce ba ma wanda ya samu, layi ɗaya ne kawai samu abu. Da haka mu muna ta ƙoƙari mu ga an kauce wannan.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Haya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.